Da wannan lissafin ne muke cewa a gobe 29 Alhamis 29 ga watan Ramadan a watan Shawwal ba za a samu ganin watan Shawwal ba a bisa ilimin falaki da hisabi da kuma tafiyar rana da wata a wayannan ƙasashe Najeriya da Nijar da Kamaru, kai duk ƙasashen Afirka gabaki ɗaya, har da ƙasashen Turai, daga wasu sassa da ƙasashen Turai da ma ƙasar Saudiya, Makka da Madina cikin yadda Allah.
اللهم صل على المصطفى نبينا محمد عليه السلام.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'ummar mutanen duniya, muna kowa fatan alheri, Allah ya samu dace. Barkanmu da shigowa wannan YouTube channel mai suna Surajo Umar TV. Idan yanzu ka fara sauraron mu ko yanzu kika fara sauraron mu, a danna alamar subscribing, a danna alamar kararrawa ta yadda ne muka sake wani sabon karatu zai zo zuwa gare ka ko kuma zai zuwa gare ki cikin yadda Allah. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Wannan ibada tamu Allah ya sa karɓaɓɓiya ce. Wayanda ake yanta a wannan wata Allah ka sa da mu a ciki. Za mu ɗan yi karatu akan abin da ya shafi tafiyar wata da rana, ta kamawar wannan wata na Shawwal, ƙarewar watan Ramadan da kuma kamawar watan Shawwal. Ƙarewar watan Ramadan da kuma kamawar watan wato Shawwal. Yaushe zai kama Ramadan, yaushe zai ƙare, yaushe kuma Shawwal zai kama, kuma yaushe ne ya kamata a ce an yi sallah a bisa ƙa'idar ilimi na falaki da hisabi da kuma shari'a, wani lokaci ne. To, da farko kamar ina kowa ya sani, a Allah ya halicci watanni. Watanni a shekara muna da watanni guda 12. Kamar ina Allah ya faɗa, inna iddatu shuhuri inda Allahi sana ashara shaharan. Watanni ne guda 12. Haka Allah ya halitta. Tun farkon duniya haka suke. Kuma mafi yawanci watannin nan za ga wata 6 ne yake cikawa a shekara, wata 6 kuma baya cikawa, mafi yawancin shekarar haka suke. To, za mu tafi kai tsaye a daga wannan shekara, daga shekarar da aka yi hijira, shugaba sallallahu alaihi wasallama daga shekarar da ya yi hijira da Makka zuwa Madina, daga wannan shekara zuwa wannan lokaci da muke ciki kamar yau kenan, yau 19 ga watan April, daidai da 28 yau Laraba kenan, 28 ga watan 28 ga watan Ramadan. To, tunda za mu bayani akan kan haihuwar wata ne, wata na Ramadan karewarsa da kuma haihuwar watan Shawwal. Daga hijira, tunda a gobe ne, a cikin daren nan ne, a gobe da safe da asuba wajen misalin ƙarfe 5 da minti 12 na safe ake sa rai za a samu haihuwar jinjirin watan Shawwal. Watan Ramadan ya kare daga gobe, daga gobe asuba da safe bayan sallah asuba kenan, ƙarfe 5 da minti 12 na safe watan Ramadan ya riga ya kare, mun yi bankwana ga watan Ramadan. Daga lokacin hijirar shugaba sallallahu alaihi wasallama zuwa wannan lokaci na gobe 29 ga wata kenan, ga watan Ramadan kenan, wato an samu watanni duka, watannin da aka samu, an samu watanni a wata 17,000 ne da 324, watannin da aka samu duka wata 17,300 ne da 24. Sannan a cikin watannin nan akwai watannin da suke cikawa, akwai watannin da ba sa cikawa. Daga hijirar shugaba zuwa gobe in Allah ya kai mu, watannin da suka yi 30-30 wata 9,000 ne da 191, wata 9,191. Watannin da suka 29 tara su 8,000 ne da 134, 8,134. Idan ka zo kai 9,191, ka zo kai sau 30, ka zo kai sau 30, zai baka kwana 275,730 daidai. Sannan idan ka zo kai a 8,134, ka yi sau 29, zai baka kwana 235,886 daidai. Idan ka zo ka haɗa 8,000, wato 235,886, ka zo kai plus 275,000 a 730 shine zai baka kwana 511,000 da kwana 616, da kwana 616 shine watan kwanakin da aka samu daga hijirar shugaba zuwa gobe Alhamis 20 ga watan April, daidai da 29 ga watan Ramadan. An samu kwana 511,000 da kwana 616 daidai kenan aka samu kenan. Wannan kenan. Sannan idan muka zo a daga Al-Muharram zuwa yanzu, kwana nawa aka samu, kuma wata nawa aka samu, wata nawa ne suka cika, wata nawa ne ba su cika ba. To daga Al-Muharram zuwa yau, zuwa gobe Alhamis, an samu watanni guda 9 daidai. Wata 9 aka samu daidai. Sannan wata 9 nan, wata biyar sun yi 29 tara. Wata na farko da wata na uku da wata na biyar da wata na bakwai da wata na tara sun yi 29 tara a bisa ƙa'idar ilimin falakiya kenan. Sannan wata huɗu sun yi 30 30, da wata na biyu da wata na huɗu da wata na shida da wata na takwas sun yi 30 30 kenan. Kaga wata 9 kenan. Duka kwanakin kuma da aka samu, an samu kwana 200 ne a duka kwanakin da aka samu daga Almuharram zuwa yau, kwana 200 ne da 65. Daga Almuharram zuwa gobe Alhamis 29 ga watan Ramadan, an samu kwana 200 ne da 65 daidai. 265 kwanakin da aka samu kenan. To, sannan shi wannan wata na Ramadan, daga haihuwarsa zuwa faɗuwarsa, ma'ana zuwa ƙarewarsa ga baki ɗaya gobe Alhamis ƙarfe 5 da asuba, wato ya samu kwana 29 da awa 10 da minti 49 daidai da sakan 31 daga haihuwarsa zuwa ƙarewarsa. Kwana 29 da awa 10 da minti 49 da sakan 31 daga farawarsa zuwa ƙarewarsa kenan. Idan ka buge awa awa zai baka awa 700 ne da awa 6. Awa 706 zai baka. In ka buge da minti minti kuma zai baka minti 42,000 ne da 409 mintunan da aka samu duka wannan watan da ya yi. Sannan watan ya cinye burjai guda 12. Burjan nan shine Himlu, Sauru, Jauza'u, Surdan, Usudu, Sumbula, Mizanu, Aqrabu, Qausu, Dare da Hutu. Ya cinye su zuwa gobe. Sannan ya cinye manzila 29 a manziloli 28, su ne Nudaha, Budayin, Surayya, Dabaran, Haƙa'a, Hana'a, Zira'a, Nasara, Ɗarfa, Jabaha, Harsan, Sarfa, Iwa, Simak, Gufaratu, Zabanan, Ikilid da Kalba, Shaula, Nu'ayin, Bulda, Sadu, Zabiha, Sadu, Bula'a, Sadu, Sa'uda, Sadu, Ukubiya, Far'u Muqaddam, Far'u Mu'akkar, Baɗin Lufut. Wannan su ne guda 28 ya gama cinye su. Sannan ya samu digiri, aka ce digiri kamar daraja kenan, ya samu daraja 360, darajar da yake samu kenan a daga farkon haihuwarsa zuwa karewarsa yana samun daraja 360 ne daidai. Sannan a gobe ƙarfe 5:12 agogon Najeriya da agogon Nijar da agogon Najeriya da Nijar da Kamaru da Chadi duka saitinmu ɗaya ne. Ƙarfe 5 na asuba da minti 22, 5 na asuba a 5 da minti 22 zuwa da uku a wannan lokacin, wato watan a ya ƙare. 5 da minti 12 kai zan ce, ƙarfe 5 da minti 12 na asuba, 5 da minti 12 na gobe 29 ga watan Ramadan, gobe Alhamis asuba ƙarfe 5 da minti 12 na safe. Wannan lokacin shine agogon Najeriya da Nijar da Kamaru da Chadi. A wannan lokacin kuma ya yi daidai da ƙarfe 7 da minti 12 agogon GMT plus 3, shine agogon Saudiya, ƙasar Larabawa kenan. Sannan ya yi daidai da ƙarfe 6, a wato ƙarfe 4 kai na asuba, ƙarfe 4 da minti 12 shine agogon Ghana. Burkina Faso shi ma irin wannan lokacin ne ya yi saiti da agogon Burkina Faso, su kuma lokacin ya kama ne ƙarfe 6 dai, wato ƙarfe 4 na asuba kenan da minti 12, saboda suna bayan mu da awa ɗaya. Mu kuma ƙarfe 5 da minti 12. Saudiya suna gabanmu da awa 2, zai kama ƙarfe 7 ne da minti 12 agogon Saudiya kenan. Kuma a duk duniya so ɗaya ake wannan, duk wata so ɗaya ake wannan a conjunction kenan, rana da wata so ɗaya suke haɗuwa, sai dai lokacin mabambanta. Wannan in ka samu ƙarfe kaza ne, wannan kuma ƙarfe kaza ne, amma a wannan lokacin ne ya danganta da agogon da yake caccanzawa. Ba zai yiwu ƙarfe 6, wato ƙarfe 5 agogon Najeriya ba, ya kasance sai ƙarfe 5 ita ma Saudiya ƙarfe 5, ba zai taɓa yiwuwa ba, sai dai agogon can ya bambanta. Da haka wannan lokacin za a samu conjunction tsakanin wata da rana. Abin da ake cewa conjunction shine muƙarana, haɗuwa, suna haɗuwa a cikin burji ɗaya. Wani zai ce to ai Allah ya ce rana da wata ba su haɗuwa, la shamsu yanbaghi la an tudrikal qamara, rana da wata ba su haɗuwa. Sai mu ce to ba irin wannan haɗuwar Allah yake nufi ba. Haɗuwa ni da kai mu zauna mu ci abinci ko mu wani irin wannan, ba irin wannan haɗuwa ba ce. Wannan wata haɗuwa ce wacce ƙudura ce, dole ne sai an haɗu. Haɗuwa ce ake yin ta tsakanin rana da wata. Haɗuwar da Allah yake magana cewa rana da wata ba su haɗuwa shine kamar haɗuwa a cikin manzila. Manzila, wata kullum yana cin manzila ɗaya, ita kuma rana sai ta yi kwana 13 sannan za ta yi wannan. Misali a ce kai ne ka yi tafiyar kwana awa 24 kana tafiya, wani kuma sai ya yi kwana, wato ka yi kwana ɗaya kenan kana tafiya, shi kuma wani ba zai iya kamo ka a wannan tafiyar ba sai ya yi kwana 13. To ta ya zai kamo ka? Shi sa Allah ya ce ba zai taɓa yiwuwa ba, lai shamsu yanbaghi, ba zai taɓa yiwuwa ba su yi irin wannan, ma'ana wannan ya riski wannan. In dai irin wannan tafiya za a yi, ba zai taɓa yiwuwa ba. Haɗuwa tafiya ce a cikin manzila Allah yake nufi, ba zai taɓa yiwuwa ba da wanda yake kwana 13 da wanda yake kwana ɗaya ya je inda ake so, da wanda kuma sai kwana 13 sannan zai je inda ake so, ba zai taɓa yiwuwa ba haɗuwar tasu. To sai Allah ya ce haɗu. To amma irin wannan haɗuwa dole ne ana yin ta, kuma duk wata sau ɗaya ake yin ta. Wannan haɗuwa za a yi ta ne a cikin wato burjin Himlu, da turanci ana ce mai Arif. So bi kenan, abin shi ma da ba a saba gani ba, abin da ba a saba gani ba a cikin wata, rana da wata su conjunction, muƙarana a cikin burji ɗaya kuma sau biyu. Watan da ya wuce an yi muƙarana a cikin burjin Himlu, sannan wannan watan ma shi ma gashi za a yi muƙarana a cikin burjin Himlu. Wancan farkonsa ne bai samu daraja ɗaya ba, wannan kuma gashi nan ƙarshensa ne shi ma bai fi ragowar daraja, bai fi 'yan mintuna ba kaɗan ma ya fita daga cikin wannan burji kenan. Amma saboda burjin yana da tsawo a ɗali'i, dole ne za a yi wannan conjunction, muƙarana a cikin burjin Himlu. A lokacin ƙarfe 5 da minti 12, rana tana da daraja 29 da minti 50 a cikin burjin a Himlu. Wata ma yana daraja 29 da minti 50 a cikin burjin Himlu, wato sun yi daidai kenan. Sannan suna cikin manzilar Surayya. Surayya ita ma rana tana cikin manzilar Surayya da daraja 3 a wannan lokaci. Sannan shi ma wata yana cikin manzilar Surayya a wannan lokaci ƙarfe 5 da minti 12 a wannan Najeriya. Wata yana cikin manzilar Surayya da daraja 3, rana ma tana cikin manzilar Surayya da daraja 3. A wannan lokaci za a yi conjunction, muƙarana tsakanin wata da rana, za su haɗu. Wato kamar inda kowa ya sani, a shi hasken wata hasken rana ne, daga rana yake zuƙa. Idan rana hisa kaga dare, me yasa wata baya haske da rana? Saboda hasken kowa yana sarauta ne, ita rana tana sarauta da rana, wata kuma yana sarauta da dare. Idan wata yau aka haifi wata bai da haske kwata-kwata, ƙwaya ido ba za ta iya ganin sa ba sai ya kwashi wasu awoyi. To wannan hasken rana yake zuƙa. In ya zuƙi hasken rana, ya zuƙa, ya zuƙa, ya zuƙa, ya zuƙa, idan yana kusa da rana ba zai taɓa yiwuwa a gansa ba, sai ya ba da baya, yana ja tukunna, yana baya da rana, yana nisanta rana, domin duk awa ɗaya yana nisanta rana na minti 2, duk awa ɗaya yana nisanta rana na minti 2, sai ya nisanci rana tukunna na aƙalla wajen awa 24, sannan a daidai da wajen minti 48 Sannan za a iya ganinsa da ƙwayar ido, saboda a lokacin yana nisan, yana kusa da rana, ta kashe mai haske, ba zai taɓa yiwuwa a gansa ba, ba zai taɓa yiwuwa a gan shi ba. To idan yana kusa da rana ba za a gan shi ba. Idan ya zuƙi haske a lokacin, in dare ya yi sai ya ba da haske. Idan ya zuƙa, ya zuƙa, ya zuƙa, ya zuƙa da rana sai ya ba da haske, sai kaga yau ya fi jiya girma. Yana tafiya kullum yana zuƙa haske, za ga yau ya fi yau girma, jiya yau, ma'ana yau ta fi jiya girma, gobe ya fi haka haske, haka haka haka, yana tafiya na zuƙa sai ya samu kwana 14 da awa 19 da 'yan mintuna ko da awa 18 da 'yan mintuna, sannan za ka ga ya cika full moon, ya cika haskensa. Idan ya cika haskensa, to daga lokacin kuma shine ake cewa zai fito na fito da rana, ma'ana zai muƙabala, rana tana wani burji, shi ma wata yana burji ɗali, wato ɗali da madalubi kenan, wato za a yi fuskanta, za a yi wato za a yi muƙabala, wannan zai fuskanci wannan. Wata ya cika haskensa, ya cika da haskensa, sai ya zo shi kuma ya ce zai muƙabala da rana. To a lokacin ba zai yiwu ba, rana haskenta ne ta bashi ya zuƙa. To daga lokacin sai ka ga rana da yana jan baya, ita tana gaba ne, shi yana baya. Amma daga lokacin da ya samu kwana 15 ya yi rabin nan, ya yi full moon, daga lokacin kuma zai dawo gaba, rana za ta taso shi a gaba. Tana in ta same shi a cikin wani manzila ko a wani burji, sai ta zuƙe haskensa, sai ta zuƙ, tana tafiya tana zuƙa hasken, tana tafiya tana zuƙe haskenta. Yasa za ga in ya kwana 15 za ka ga yana raguwa, yana raguwa, yana raguwa, yana raguwa, yana raguwa, sai ya dawo kamar inna aka haife shi ɗin nan. Hisa Allah ya ce wal qamaru qaddarnahu manazila hatta ada kal urjunul qadim, har sai ya dawo inda yake kamar da, kamar inna aka haife shi sai ya dawo. To haka abu yake, sai ta zuke masa. To shine wannan za su haɗu tsakanin wata da rana a cikin burjin Himlu daraja 29 da minti 50, a cikin manzilar Surayya daraja 3 da 'yan mintuna, shi ma za su haɗu a wannan lokaci. A wannan lokaci wannan wata na Ramadan zai ƙare, zai faɗi, zai mutu a wannan lokaci. Take sakan ɗaya, ƙibtawa ido, Allah zai sa a kuma haihuwar wani jinjirin wata. Idan aka haife shi ma zai zuƙi hasken rana, yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, har sai yamma ta yi a gobe Alhamis. Idan yamma ta yi a gobe Alhamis, shine wata a in ka duba daga ƙarfe rana a nan jihar Kano za ta faɗi ƙarfe 6:30 da minti 8, wata kuma zai faɗi ƙarfe 7 da minti 4. To daga lokacin da aka haifi wata a gobe da safe zuwa faɗuwar rana, wata aƙalla zai samu awa 13 ne, awa 13 ne ina ganin da minti 26, awa 13 da minti 26 wata zai samu. To a wannan lokacin a shi kuma watan tsakanin zai faɗi ƙarfe 7 da minti 4, tsakanin faɗuwar wata, tsakanin faɗuwar rana da faɗuwar wata minti 26 ne kwata-kwata a tsakiya. Tsakanin daga haihuwar wata zuwa faɗuwar rana awa 13 da minti 26. Daga haihuwar wata zuwa faɗuwar wata an samu awa 13 da minti 52. Daga faɗuwar rana zuwa faɗuwar wata an samu minti 26. To shin a gobe Alhamis za a iya ganin wata ko ba za a iya ganin wata ba a wa'annan ƙasashe da muka lissafo? To a bisa ƙa'idar ilimi, ba wai shaci faɗi ba, wannan ilimi ne, ba shaci faɗi ba ne. Ilimi ne da ya bayar cewa a ƙa'ida kowanne wata ne sai ya yi aƙalla awa 12, digiri 12, sai ya samu digiri 12, wato sai ya samu kamar digiri 6. Duk awa 2 yana samun digiri 1, daraja ɗaya. To sai ya samu aƙalla awa 12 ko awa 13 ko 14, sannan na'ura telescope za ta iya ganinsa. Amma in bai kai haka ba, ba wata na'ura da za ta iya kyallawa ta iya gano wata. Lokacin da aka haife idan ya awa 1, awa 2, awa 3, awa 4, awa 5, awa 10, ba wata na'ura da za ta iya ganin sa tukunna, saboda bai fi silin gashin gidan ido ba lokacin da ake haifarsa. To sai ya yi awa 12 ko 14 ko 13 ko 15, sannan wata na'ura mai hangen nesa za a iya haska daidai inda watan yake, za a iya gano shi da na'urar telescope. Idan ba haka ba, ba za a iya ganin shi da ƙwayar ido ba. Sannan sai ya samu aƙalla awa 20 ko awa 20 ko awa 18, sannan za a iya ganin shi da ƙwaya ido daidai da daraja aƙalla sai ya samu kamar daraja 10, ko daraja 12, ko daraja 8, ko daraja 12 kai, ko daraja 9. Sannan a wannan darajojin sannan ƙwaya ido zai iya ganin sa a garin da babu gajimare. Idan garin kutar ne, idan wata ya samu aƙalla digiri 22, insha Allah za a iya ganin sa a garin da yake babu gajimare. To wannan wata gashi a gobe zuwa gobe 29 ga wata, watan bai samu aƙalla wannan awoyin ba, ƙwayar idaniya ba zai taɓa yiwuwa ta gan shi ba. Da wannan lissafin ne muke cewa a ƙasar Saudiya, Makka da Madina, da Najeriya, da Niger, da Ghana, da Burkina Faso, da kamar da Chadi, da Afirka gabaki ɗaya, da ƙasar Saudiya gabaki ɗaya, ƙasar Larabawa duka, a gobe Alhamis ba wata ƙwaya ido da Allah ya halitta da za ta iya ganin jinjirin wata na Shawwal. Babu wata ƙwaya ido da Allah ya halitta da za ta iya, saboda ido na da naka hangen nesa, akwai abin da zan iya gani kai ba za gani ba, amma batun irin wannan akwai daidai adadin da ido shi ma aka ganin mai zai iya ganin wani abu. Akwai idan da ba zai kankanta abun yayi kankanta da zai iya ganin sa. To a gobe wata yayi kankanta a wayannan ƙasa da muka lissafa, duk wani kaji ya ce ya gan shi da ido, to ba wata ya gani ba, wani abun ya gani. Ba dai ma a Saudiya, gwara ma mu nan za a iya ganin shi da na'ura, amma a Saudiya na'uran ma in ba zamani an yi wata na'ura ba, ba za ta iya ganin watan ba ma, yayi kankanta, awa bai fi awa 11 ba ma a Saudiya da haihuwar watan su. Amma saboda su kuma ƙa'ida, idan aka haifi wata a Saudiya, in aka haifi wata a ƙa'idar ilimin Saudiya, ku tsaya ku ji, in aka haifi wata kafin faɗuwar rana aka haife shi, sannan ya faɗi bayan faɗuwar rana ko da da minti 1 ne, to ba ruwansu ko an gan shi ko ba a gan shi ba, gobe 1 ga wata. Amma idan aka haifi wata kafin faɗuwar rana, ya faɗi kafin faɗuwar rana, to ba gobe ne 1 ga wata ba. Da haka ka gobe an haifi wata kafin faɗuwar rana aka haife shi, domin rana a lokacin ma ba ma ta fito ba tukunna an haife shi, sannan zai faɗi bayan faɗuwar rana ne da minti 26. Kaga a Saudiya dole dole ba wata ƙa'ida a Saudiya da za ta ce gobe ba za su ajiye azumi ba. Gobe 29 ga wata Saudiya za su ajiye azumi, saboda wannan ƙa'ida ta su, ba ruwansu da an ga wata ko ba a gani ba, ba ruwansu ko sun duba ko ba su duba ba, gobe za su ajiye azumi Saudiya. To su ko mutanen Najeriya su ma suna koyi da mutanen Saudiya a wajen wannan. In Saudiya ta yi sallah, Najeriya ma za su yi sallah ko da ba su gani ba. To muna kira ga malamai wanda suke a fadar shugaba na sarkin musulmi kenan, cewa su ji tsoron Allah, karatun a ringa gaya musu gaskiya, a ringa gaya musu gaskiya abin da ke wakana a cikin ilimi, a ringa gaya musu in watan nan ya cancanta a iya ganinsa, ba ma tantama ko duba ma ka a yi za a iya ganinsa, in bai cancanta ba, ba za a iya ganinsa ba. Da haka a Najeriya gobe ba maganar wata. To amma kuma a ƙa'idar ilimi, a ƙa'idar ilimin falaki, domin Allah ya ce wato a shamsu wal qamaru bi husban, rana da wata akan lissafi suke. A ƙa'ida a bisa ilimi na falaki gobe watan ya ƙare, tabbas ya ƙare, tabbas kuwa. Da haka a gobe mafi yawanci za a yi sallah ranar Juma'a, mafi yawancin duniya za a yi sallah ranar Juma'a, amma akwai wanda ba za su yi sallah ba sai ranar Asabar. Su kuma za su yi wannan ne da cewa ai shugaba ya ce su muli ru'yatihi, ku yi azumi da ganin wata ku aje in an yi kaza kaza har zuwa da ƙarshe. Da haka a gobe za a iya ganin wata amma da taimakon na'ura, da taimakon na'ura. Idan an gan shi da na'ura za a iya ajiye azumi, tunda malamai sun ce za a iya auna wata, tunda za a iya auna wata a gan shi da na'ura, kuma in an gan shi za a iya ajiye azumi. To lallai babban dalilin da zai sa kenan a iya ajiye azumi gobe da taimakon na'ura, amma ba da ƙwaya ido ba. Duk wanda ya zo fadar sarki ko fadar gwamna ko fadar wani mutum ya ce wai ya ga wata da ƙwaya ido, to a tsiye ƙarya yake yi, komai girman shi, komai girman shi ƙarya yake, ba da ƙwaya ido ya gansa ba, sai dai da taimakon na'ura. Amma dai da ƙwaya ido ne ba zai taɓa yiwa a gan shi ba. A ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan cutar mai suna Suraj Umar TV. Za mu ci gaba da karatuttukan mu akan bayani akan aure insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
مباركة. يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا.